خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله. Kuna ganin aljanna banza ne? Aljanna ba banza ba ne, amma aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Aljanna na da arha a wajen masoyin manzon Allah. Idan mai sallah biyar, bayan ya cika ƙa'ida, ya yi alola, lokacin sallah ya yi, ya yi sallah, zuciyarsa ba ta tunanin komai sai Allah. Idan mai zakka ya kiyaye dukiyarsa, halal babu haram a ciki, ta shekara ya fitar da zakka don Allah. In musulmi ya ɗauki guzurinsa ya tafi aikin hajji, ya yi aikin hajji don Allah, an ba shi aljanna. Duk wanda ya yi wannan za a ba shi aljanna. To wanda ya so manzon Allah bayan ya yi wa'innan ya wuce shi. Saboda haka abin da ake nema a wajen ka kawai ka so annabi. In ka so annabi, ka zauna da Allah lafiya. In ka so annabi, Allah zai so ka. In ka ƙi annabi, maganan kai musulmi ne ko kafiri ne, wannan sai an je lahira za a tantance. Wanda baya son annabi ba, a sai an je lahira za a tantance. Son annabi shine abin da Allah yake nema. Na ɗauko mana kisan wancan bawan Allah Dalhatu binu Ubaidillahi At-Taimi. Wata rana suna fadar manzo Allah, suna gidan manzo Allah. Kasan ma'aiki da sahabbai suna shiga ɗakin matan shi, suna shiga ɗakin matan shi. Duk wanda ya zo kawai sai ya fada gidan annabi, ba doka. Sai da Umar ya ce, "Ya Rasulullahi, wannan abin bai yi ba. Mu mutane ne, ya kamata ka sa doka na shiga gidanka." Maza Allah ya ce, "To ya zan yi hana mutane shiga gidana? Ka kira su zuwa ga Allah, sun amsa, sun ɗauke ka ga matsayinka, sai ce kada wanda ya ƙara shiga mun gida?" Sai suna shiga gida. Ashe Allah ya ji maganar Sayyidina Umar, ya kuma yadda da maganar Sayyidina Umar. Shikenan, sai lokacin auren Zainabu bintu Jahash. Ana ji da kyau? Ita Zainabu bintu Jahash wata mata ce kyakkyawa ce, suna da alaƙa na jini da manzon Allah. Mamanta sunanta wato Umaima. Ita Umaima yar Abu Ɗalibi ne, ƙanuwan Sayyidina Aliyu. To saboda haka babanta ana ce mashi Jashu. Sai aurenta ya mutu, ko mijinta ya mutu ne, sai manzon Allah, ita Umaima ta aiko ma ma'aiki cewa ka yi ma Umaima miji. Manzon Allah sai ce, "To zan kuma ta miji." Bayan kwana 2 sai ce, "Na ba ta Zaidu," wanda ake ce mashi Zaidu bin Muhammad, shine ake ce mashi Zaidu dan Muhammad. Akan shi ne Allah ya saukar da aya: "Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyyin." Manzo Allah ba baban ko. Bayan wannan Zaidu ya auri yan ma'aiki, ana nan ana nan, sai manzon Allah kuma Allah ya ce mashi ya auri wannan matan. Ana ji ko ba a ji? To ba abu ya zama damuwa ba ma ai da an ce zai dan shi ne, gashi kuma sai auri yar matan dan shi. Sai ma Allah ya ce, "Oh ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin inna Allaha kana aliman Hakim. Wattabi' ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Ma ja'ala Allahu qalbayni fi zawji fi jawfi wa ma ja'ala azwajakum wa ma ja'ala adiyakum abna'akum." Wanda kuka tabanni da su, ka ce wani matsayin ɗana ne, ba ɗanka bane a gun Allah. Ɗan tabanni ake ce masa, ɗan tabanni. Ba gado tsakaninka da shi, ba gado tsakanin shi da kai. To da aka saukar da wannan, Allah na so ya gwada ma mutane an karya wannan dokan, sai aka ce bari ma su gani, ya kamata ma Annabi Muhammad ya aure ba kai zai sake ta. Allah ya ce, "Fala ma qad zaidu min hawa qaran zawwajnaka likay la yakuna 'ala al-mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amru Allahi maf'ula." Zaidu ya sake ta kawai, ba wani magana. Da Zaidu ya sake ta, shikenan, ta gama takaba, ta gama idda. Allah ya ce manzo Allah, "To na daura maka aure da ita." Sai me ya rage? To ita wannan Zainabu, an ce matayen manzon Allah in sun zo, wannan na ji manzon Allah na santa, wannan na cewa manzon Allah na santa, sai ta ce, "Ai duk na fi ƙarfin." An san me take nufi? Wai ai kowa babanta da ya daura mata aure da annabi, amma ita Allah ya daura auren ta a sama.